Sharifi ne kai, idan baka bi manzon Allah ba, wallahi wuta zaka shiga. Ko sharifi ne kai, in baka bi manzon Allah ba, wuta zaka shiga. Mu dubi abin da ya faru da Annabi Nuhu da ɗansa Kan'ana. An ce ya zo ya shiga kwale-kwale ta tsira, ya ƙi shiga, ya kafirce wa Allah. Me ya faru? Annabi Nuhu na son wannan ɗan, yana ta addu'a, aya Allah, ɗana, ɗana, ɗana. Sai Allah ya ce masa, ya Nuhu, innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghayra salih. Na cire shi daga cikin ahlul baitinka saboda me? Ya juya maka baya, ya juya maka baya. Mu dubi misalin da Allah ya bayar na mata guda biyu da suka auri annabawan Allah. Wa daraba Allahu masalan alladhina kafaru mar'ata Nuhi wa mar'ata Lut. Allah sai da ya kira su kafirai, matan Annabi Nuhu, ita maman Kan'ana kenan, da kuma matan Annabi Lutu. Me suka yi? Fa khanatahu ma, sun ha'inci wayannan annabawa ko fa khanatahu ma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Wannan dangantakan wallahi bai amfana da su da komai ba. A ƙarshe Allah ya ce me? Wa qila lakulan nar ma ad-dakhilina, za su shiga wuta tare da waɗanda suka shiga wuta. Saboda haka dan ɗariƙa ne kai, dan izala ne kai, ko dan menene kai, ka bi manzon Allah kawai. Wannan shine zaman lafiyarka. Ko Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin Alƙur'ani, suratul Nisa'i, aya na 80, yana cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya manzon Allah biyayya, hakika yayi wa Allah. Man tawalla wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Duk wanda ya juya baya, to mu turo ka dan ka zama mai kariya a gari. Kawai abi manzon Allah kawai. Allah bai dacewa.